Anti, na tambaye ki.
Ina jin ki.
Waye ne kika fara so a rayuwanki?
Haka abin ya miki kuma yau ki kafa min kyamara ki tambaye?
Eh mana, to ki ban amsa.
Ok, wanda na fara so a rayuwana na duniya abokin yayana ne. Kuma a ƙauye yake.
Ikon Allah.
Lokacin ba zan wuce shekara 10 ba. Haka. To ni dai in mun je ƙauye ziyara, a nan nake ganin shi. Kin gan shi kyakkyawa. To ni dai ban san me ya so ba. Kawai dai na ji ina so in gan shi, in na zo na gan shi sai in dinga ɓoyewa ina leƙen shi. Bana bari ya gani.
Shikenan, hankalinki ya kwanta.
Ko in na gan shi sai in gudu. Ko in ina ganin shi ma bana iya in ci abinci.
Na shiga uku.
To muna zuwa ƙauye ziyara, abokin yayana ne, sai ranar da muka je sai ya ba iyaye ya ba wa yayana hotunan shi. Muka dawo gida. Da muka dawo gida sai na lallaba, sai na ɗauke hoton shi a cikin yayana, sai na ɓoyar. To in dai na zo bacci, wallahi da hoton shi nake bacci a cikin riga.
Na shiga uku. Wallahi yaranta ma kuwa.
Amma kuma serious, so ɗin ne da gaske. Kin gane?
Eh, haka ne fa.
Kawai dai lokacin ban gama sanin kaina ne, yawwa.
Irin ba wayon nan kawai.
To ni dai ina ji ina son ganin shi haka, kuma har yau bai taɓa sanin na so shi ba.
Na shige shi.
Kuma in ba yau da kika tsare ni kika tambayan wa na fara so a duniya ba, wallahi ba wanda ya taɓa sani ko a gidanmu.
Shi ma bai sani ba.
Da hoton shi nake bacci. In asuba yi, mama mu ta tashi mu za mu sallah, sai in cire hoton in boyar a cikin kayan.
Sai dare a sake ɗauko.
Eh, to muna nan dai haka ina ganin shi dai, in mun je ƙauye sai ya zo sai ya aure.
Ayya.
Wallahi ya yi aure. To tun da ya auren dai sai na ji kamar bana irin jin daɗi. To ana nan ana nan dai sai wani ya zo sai ya fara sona daga nan.
Shikenan, wancan ya fita a ranki.
Kun ga irin ƙawayen nan da suke betraying ɗinku? A ce kina da ƙawa ta betraying ɗinki, tsaida kina da saurayi, ta zagaya ta je ta ɓata ki wurin saurayinki, ko kuma tana ɓata ki wurin mutane, ko kuma aka biya ta ta yi miki bidiyo. Idan kika kama ta, eh? Ki daddalla mata mari, ki make sure kin samu nim kin zane shegiya. Idan baki da dorina, idan baki samu nim ba, ki kwashe USB cord ɗinki ki zane ta, ki mata tabo a jiki, tabon da duk lokacin da ta juya ta kalla sai ta fara uba. Ya Usman ne zai baku labari. Ina zaman zamana a gidan nan, ina zaman zamana, wai ƙawa yarinyar da na yadda da ita ta je gida ta kira uwarta ta haɗa ni da ita mu gaisa. Ƙawa ce wannan, ba 'yar ɗaki ba, ba ƙawa, muna ƙawance sosai. Wai aka turo ta yi min bidiyo a gidana. Ta sha, ai ta ci durin uwarta. Na rantse muku da Allah sai da na zage na zane ta. Kun san duka? Na zane yarinyar nan to the core. Gobe ta ƙara kuma na ending ƙawance na da ita. Kuma ko a waje na ce idan ta sake nuna ta sani, sai na ci durin wata la'ada a waje. Ƙawaye, a ni na haƙura da kowa. At this stage of my life, duk yanda nake da ke na haƙura da ke, wallahi na haƙura da ke. Matan auren da ake ƙawaye da su, yawancin su biye-biyen juna suke, ko kuma munafurci, wannan ya kawo na wannan, wannan ya kawo. Ni ban iya gulma fa. Zaki ki zo ki gama mun gulma, kina gamawa a gaban ki ma zan daga waya in kira mutum in ce ai gashi an yi gulman ki. Duk wanda ya san ni ya san halina, haka nake, ba a munafurci da ni. Kina gama juye min zan daga waya in ce gashi kin zo kin ce min kaza. Shi yasa a rayuwata ta duniya na tsani ka approaching ina da magana, ka zo ka same ni ka ce an ce, amma ba za ka gaya min waye gaya maka ba. Waye gaya miki?